Tun dai daga lokacin fitar labarin mutuwar tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari, batun rasuwar tasa ya mamaye duk firarrakin da ke wakana a fadodi da sauran wuraren taruwar jama'a a ƙasar ta Nijar da ke zama babbar makwabciyar ƙasar ta Najeriya da hulɗa ta jini tsakanin al'ummomin ƙasashen nasa guda biyu ta samo tushe tun daga tarihi. Malam Lawal Sallau Tsayebu na ƙungiyar Roda da ke fafutukar kare dimokuraɗiyya da haƙƙin ɗan adam a Nijar, tunawa yayi da kyakkyawar hulɗar da ya ce ke akwai tsakanin Nijar da Najeriya a lokacin mulkin marigayin, wanda ya bar duniya a daidai lokacin da hulɗar ƙasashen guda biyu ta raunana.
Murgayen Buhari lokacin da ya yi mulki, to lalle Muhammadu biyu ne suka haɗu Nijar da Nijeriya. A lokacin nan zumunci ya ƙarfafu. Wani lokacin sun yi shawara da yawa. Akwai hanya ta jirgin ƙasa wadda ake nan ana ginawa daga Kano, Nijeriya ta zo Maradi. To wannan amfani da ƙasar Nijar za ta samu baya da adadi, sai mu ce Allah ji ƙanshi, Allah sa abubuwan da ya yi na alheri su da shi.
Tama dai Honorable Hajiya Hassana Gawo, tsohuwar 'yan majalisar dokoki a Nijar, bayyana murgayin ta yi a matsayin shugaba ɗan kishin ƙasa da kuma kishin al'ummarsa.
Lalle na yi baƙin ciki sosai lokacin da na je rasuwar Janaral Buhari, tunda mun yi rishi. Shugaba ne wanda ya yi yaƙi da cin hanci da rashuwa a cikin ƙasar shi. Ina tuna da wata shekara da ya liƙe iyakar ƙasar shi don ka a kawo abinci daga ƙasashen waje, domin ya ba 'yan kasuwar ƙasar shi da manoma dama su sai da abincin da suka noma da farashi mai kyau.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na bayyana mamacin shugaban na Najeriya a matsayin wanda ya kuntatawa Nijar a lokuta biyu da ya mulki. Alhaji Dudu Rahama, wani ɗan siyasa a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Abin da nake tunawa a matsayina na ɗan Nijar, tun da farko da ya ba shugaba Shagari juyin mulki, ya rufe iyakanmu da Najeriya, ya koro dukkan wasu 'yan ƙasashen waje, ya koro 'yan Nijar 'yan uwansa daga Najeriya, ya rufe iyaka. Da ya hau mulki hallo sai sake rufe iyakanmu da shi. Lalle ƙasarsa ce ke son gyara, amma ganin yadda muke zamantakewa tare da Najeriya, muna ganin ya mana illa mai yawa.
To amma daga nashi ɓangare Alhaji Tahiru Gimba, wani ɗan siyasa amini ga tsohon shugaban na Najeriya, bayyana shi yayi a matsayin jarumi mai kyakkyawar aniya da amma waɗansu dalilai na ciki da wajen ƙasar ta Najeriya suka hana masa cimma nasara a cikin tafiyar da mulkinsa.
An yi rishi sosai. Buhari lalle namiji ne, gwarzo ne, lalle ya zo da gurin shi gyaran Najeriya. Amma mafiya a cikin Najeriya kashi da kashi, sama da ƙasa, kuma sai Allah ya kai shi lafiya da ya hau mulki. Tun rashin lafiyar nan sai ƙarfin shi da hanzarin shi da gurin shi duka rage fawa, an ka danne shi kaka. Ƙarshen mulkin ya gaza gare gabas da yamma cikin tahiyar. Dan mu malikin da mun kai nan, mu da mun san shi tun ba yau ba. In Buhari ya dawo bisa mulki, shine zai jagorancin yancin kan West Africa. Amma namijin duniya ne, Allah shi kanshi, Allah rahmace shi.
Har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto dai gwamnatin shugaba Abdurrahman Tchiani bata kai ga fitar da sanarwa ba ta ta'aziyya ga makwabciyar ƙasar ta Najeriya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.